Bismillahirrahmanirrahim. Al'amarinmu kashi na 13. Mima bata ƙarasa zancen zucin da take ba, ta ji muryar wani cikin 'yan ajinsu yana magana. Aga aga, 'yan aji suka amsa da cewa aga, aga wadda bata yi firamare ba, aga, aga wadda bata da haske, aga, aga mai siffar aljannu. Kecewa da dariya 'yan aji suka yi, idanun Humaira canza kala suka fara yi, farar ƙwaya ta ɓace, idanuwa suka koma baƙi ƙirin. Iska ne ya fara kaɗawa da ƙarfi, ƙofar ajin ta kulle kanta, glasses da ke jikin window ne suka fara tarwatsewa, a tsorace su Farida suka fara ja da baya. Kafin su yi ƙoƙarin guduwa, gaba ɗaya glasses da ke cikin ajin suka tarwatse. Tsabar azabar shaƙar da Za'im ya yi wa Zoha, tuni idanuwanta suka fiffito ta fara kakarin azaba. Ganin da gaske zai aikata lahira ya saka Mai Sara sanya duka ƙarfin shi ya ɓamɓare ta, rai a matuƙar ɓace dubi Za'im. Wace irin zuciya gare ka? Kana da tabbacin ita ce wadda ta soke ka? A tunaninka in har ita ta soke ka za ta bari ku sake haɗuwa ne? Kaga malam, baka san wace ita ba, shi yasa har kake faɗin wannan maganar a kanta. Don haka ko kashe ta na yi kada ka ce za ka faɗa min magana, Za'im ya faɗa. An faɗa maka magana, ka yi duk abin da za ka yi, dama an ce tsintacciyar mage ba ta mage, Mai Sara ya faɗa a fusace. Wannan magana ta Mai Sara ta ƙona ran Za'im. Ni kake kira da tsintacciyar mage? Eh, na faɗa tsintacciyar mage, in kana gani za ka iya wani abu, ina jiran ka. Ganin za su shaƙi juna ya saka Rashdan shiga tsakaninsu. Ya za ku riƙa rikita mana lissafi? Wannan al'amarin da kuke gani suna faruwa, so ake a shiga tsakaninmu. Mu riƙa kashe junanmu domin an san al'amarinmu akwai rikitarwa. Ku riƙa danna zuciyarku. Wuri suka samu suna sauke ajiyar zuciya, kowa ran shi a ɓace. Tagumi Rizwana ta yi tana tuna lokacin da suke gidan iyayensu, hankulansu kwance ba su da wata damuwa, amma yau ga su a tsaka mai wuya, suna a halin rayuwa ko mutuwa. Gefenta ta kalla ta ga yanzu sun tashi daga mutum huɗu sun tashi daga mutum shida sun koma takwas. Ridwana kuwa ji suka yi ta kece dariya, cike da mamaki suke binta da ido. Wasu waɗannan baƙin anya ma kuwa suna da hankali, ku ji fa yadda ya shaƙe mata wuya yana ƙoƙarin aika ta lahira. A ƙule Za'im ya dube ta, amma da ya tuna da wani abu sai kawai ya share ta. Zoha kuwa tunda ta dawo cikin hayyacinta kuka kawai take nan an rasa yadda za a yi da ita. Rantsuwa take da ba ita ce ta soki Za'im ba, ita a lokacin an kama ta tana hannun masu farautar rayuwarta. Su Manahil sun rasa wa za su gaskata tsakanin Zoha da Za'im. Su dai babu wanda suka gaskata maganar shi, amma a yadda suke tunani kamar Zoha ta fi shi gaskiya, don alamu sun nuna ba ta iya kashe mutum. Don ranar ba su rantsa ba, don wani irin gurnani suka riƙa jiyowa yana tashi. Safiya na yi suka sake nautsawa cikin jeji, don har kullum fatan su ɗaya ne, Allah ya fiddo su hanya ko za su bar wannan baƙin jeji mai matuƙar hatsari. A yau sun yi tafiya mai ɗan nisa kafin su ƙaraso wani makeken fili mai ɗauke da wasu ƙofofi kusan guda uku. Kallon kallo aka fara ana tunanin wace ƙofa za a shiga. Mu shiga ta farko, nan duk in kun manta waccan ƙofar da muka shiga mai bima ta farko ce, wannan kuma ya kama mu bi wannan hanyar, Raid ya faɗa. Ni fa tsoro na Allah kada a ce wannan ƙofar irin wadda muka taɓa shiga ce. Kun ga ƙofofin nan ba su tare da alkhairi, Rizwana ta faɗa. Wani lokacin fa ina tunanin ku ne ke yi mana baki muna faɗawa tarko. Manahil ta ƙarasa magana tana hararar Rizwana. To na yi shiru, amma dai da zan ba da shawara a ji, da na ce kada mu shiga cikin ƙofofin nan. Rizwana ta faɗa. Kada mu shiga cikin ƙofofi, sai mu tsaya nan kamar sanƙararru muna cece kuce. In ba za mu ƙofar da za mu bi ba, ni na kusa afkawa in bar ku nan. Rashdan ya ƙarasa maganar yana ƙarewa ƙofofin kallo. Shiru suka yi, an rasa wa zai fara shiga. Kowa ya yi shiru yana jiran ɗan uwan shi ya fara shiga, shi kuma ya take mashi baya. Ganin masu da niyyar shiga, wata iska ce ta sure su ta cikin ƙofar ta uku da su. Duk wani glass da ke cikin ajin sai da ya tarwatse. Wasu sai da suka yanke, waɗanda ke tsaye ba su samu damar duƙawa ba. Duhun ajin ya fara tamkar hadari ya taso, iska na kaɗawa a hankali ana walƙiya.
Farida da sauran ɗaliban tuni wasu suka fara kuka don sun yadda makarantarsu akwai aljanu duba da abin da ya faru jiya. Ihun Farida da wannan saurayin da suka saka yake da suke ma Humaira ba'a ne suka karaɗe ajin. Juyawar da ɗalibai suka yi jiki na cira don suka hangi su Farida da wasu daka-dakan ƙadangaru sun haye musu fuska suna cizonta. Banda ihu babu abin da kake jiyowa. Dan hatta sauran ɗaliban da ke cikin ajin hankalinsu ya tashi, gani suke yi da an gama da su Farida kansu za a dawo. Sulalewa ƙadangarun suka yi ta window suka fice. Nan fa aka fara rige-rigen fita daga ajin. Malamai da ke kusa sai hango ɗaliban ajin su Humaira suka yi suna fitowa a guje. Tambayar su suka yi abin da ya fiddo su, nan suka sanar da su abin da ya faru. A gaggauce aka fito da Farida da suke ta faman zabga ihu suna kiran sunan ƙadangaru aka yi waje da su. Malamin da ke koyar da Islamic aka samu ya hau yi musu ruƙiya domin ana kyautata zaton aljannu ne suka shafe su. Amma in ba haka ba ina za a samu irin jibga-jibgan ƙadangarun da suke misaltawa? Sai dai suka dawo cikin hayyacinsu, juyin duniya an yi da su su koma aji amma sun ƙiya. Kasancewar an kusa tashi sai aka ƙyale su a nan staff room. Cikin ajin kowa ya sha jinin jikin shi sai kallon juna ake. Mima da ke kusa da Humaira kanta ya cushe, ta rasa gane shin da gaske abin da idanuwanta suka nuna mata haka ne. In haka ne ya tabbata Humaira na da iskokai a kanta. A haka har aka tashi aka mayar da kowanne ɗalibi gidan iyayen shi. Humaira na faɗawa gida wani irin bacci ya fisge ta. Kaya kawai ta cire ta faɗa saman gado. Biba da haushi ya gama cika ta miƙewa ta ta take mata baya. Kwance taras taras da ita kamar gawa. Wai me zai hana in yi wa yarinyar nan kaf ɗaya ta sheƙa lahira, kowa ma ya huta. Yarinya kin zame mini annoba a cikin gidana. Tana ƙarasa maganar ta tunkari gadon gadan gadan. Fulo ta zaro ta danna mata kai iyakar ƙarfinta, har cije leɓe take yi gudun kada ta yi ihu a jiyo ta. Sai ta tabbatar Humaira ta daina numfashi sannan ta jefar da fulo tana dube-dube ko wani ya ganta. Falo ta fito tana murnar shi kenan ta gama da Humaira, sai kuma wata ba ita ba. Tana nan zaune tana kallo ta jiyo motsin tafiya, da sauri ta waiga amma wayan babu kowa. Ci gaba ta da kallo, ƙofar ɗakinta ta ji an ja da ƙarfi kamar za a fito. Miƙowa ta yi dan a ganinta ko magen maƙwabta ce ta shigo, amma ga mamakinta bata ga komi ba. Juyowa ta za ta koma ɗaki, jifa ta ji an yi da plate cikin kicin. Ƙafafuwanta kyarma suka fara yi don al'amarin ya fara tsorata ta, kada fa a ce abin da ya faru jiya ne zai maimaita kanshi. Tamkar kazan da aka jefa da gishiri haka ta ja ƙafarta ta faɗa kicin tana ‘yan dube-dube. Plate ne gashi nan ya tarwatse, alamun sun nuna jifa aka yi da shi. Kanta ne ta ji ya fara juya mata, ba shiri ta fara takawa za ta fita daga cikin kicin ɗin. Kamar a mafarki ji ta ana jifa da kayan kicin, kayan da ke cikin kicin ɗin suna tarwatsewa. Da gudu Biba ta fito ta faɗa saman kujera tana mayar da numfashi. Sallama ta ji ana yi, ɗagowa da za ta yi nan ta tozali da ƙananan yara sa'ar Humaira tsaitsaye bakin ƙofar falon. Kallo ɗaya ta masu ta ji gabanta ya yi mummunar faɗuwa domin jikin yaran in ban da ƙashi ba ka ganin komi, tamkar waɗanda ke fama da ciwon kwashiorkor. Bayan Allah lafiya? Wa kuke nema? Ta ƙarasa maganar jiki na kyarma. Wurin Samu muka zo, suka faɗa da muryar da ta ƙara firgitar da Biba. Samu kuma? Nan gidan babu Samu, kun yi ɓatan hanya. Wurin Humaira muka zo, suka faɗa a tare. Gaban Biba ne yanke ya faɗi, don sai yanzu ta tuno da abin da ta gama aikatawa. Ku ja ni in kira muku ita, Biba ta faɗa murya na kyarma. Tana tafiya tana waigowa har ta shiga ɗakin Humaira. Zaune ta iske ta tsakiyar gado da alamu yanzu ta tashi daga bacci. Ƙafafuwan Biba ne suka kasa ɗaukar ta, dole ta zame tana kurma ihu ganin gawa ta tashi. Da rarrafe Biba ta baro ɗakin, tana fitowa Huzaifa na kawo kai. Ganin Biba a hargitse ya saka shi tambayar ta lafiya. Fatalwa, aljanu Huzaifa, gidan na akwai aljanu. Ana tsorata ni Humaira ta mutu amma ga ta can yanzu ta tashi. Yanzu wasu ƙananan yara suka zo neman ta amma na fito na tarar su ma sun ɓace. Kallon wadda ta rasa kallon wadda ta fara taɓuwa Huzaifa yake ma Biba. Wa ya kashe Humaira? Ya aka yi kika san ta mutu? Anya ƙwaƙwalwarki bata fara taɓuwa ba? Dan ni ko da na shigo gidan nan ban ga fitar yara ba. Shiru Biba ta yi dan sai yanzu ne ta lura da kwaɓar da ta soyi Allah ya so an maido ta kan hanya. In Huzaifa ya san ita ce ta je kashe Humaira, ai kashinta ya bushe.
Ta san har sakinta yana iya yi. Baki damu da addu'a ba, shi yasa kike yawan gane-gane. Ni ba gani ba, babu abin da nake gani. Humaira ce ta fito tana hamma. Gada Huzaifa ta yi ta naɗe saman kujerar dining table ta ci abincinta. Duk ɗagowar da Biba za ta yi sai sun haɗa ido da Humaira. Gani take Humaira ta hankaɗa mata harara. Don ranar Biba bata rintsa ba, don yaran da ta riƙa gani cike da ɗakinta suna ɓaɓɓaka mata dariya. Gari na wayewa su Huzaifa suka fita. Biba ma gyalenta ta yafa ta nufi gidan mahaifinta. Ta yi sa'a ko mahaifinta yana gida, tana ganin shi da murna ta iske shi. Mahaifiyarta kuwa haba ta riƙe cike da mamaki. Habiba, ke ce da fitowa ki zo gida? Duk yaushe aka kai ki gidan mijinki? Anya Habiba, kina yi wa rayuwarki adalci kuwa?
Ba ni son irin wannan abin, ya yarinya daga shigowarta za ki hauta da faɗa, sai a ce miki dan ta yi aure shikenan ba za ta sake zuwa gidan nan ba. To ki sauya tunani. In kullum take so ta zo gidan nan, ni na yarje mata ta zo. Ita da Huzaifa duk ‘'ya'yana ne, kuma ina da iko da su. Mahaifin Biba ya faɗa. Alhaji kenan. Ba zan gaji da faɗa muku kai da ‘'yarka ba. Ku ji tsoron Allah, kun ga duk waɗannan abubuwan da kuke aikatawa. Ta lalace, Allah ya muku radda duk ya waiwaye ku ba za ku je da daɗi ba. Ni fa momi, daɗi na da ke kullum cikin kwaɓar mu kike ko da mun yi abin kirki. Biba ta faɗa. Ke rabu da wannan mahaifiyar taki, me ke tafe da ke? Dan na ga da magana a bakin ki, maza sanar da ni yanzu in san abin yi. Nan ta kwashe kaf abin da ke faruwa ta sanar da mahaifinta. Yanzu mama na, kin san da wannan abin amma kika zaune baki sanar da ni ba. Sai ke sai ciwon zuciya ya kashe mini ke. Daddy, ai Huzaifa ne ya canza. Asirin da muka yi mishi ma na mallake shi yanzu ya warware. Ba ga yanda Huzaifa ke yi mini gadara ba, ya daina jin tsoro na. A kiɗime mahaifinta ya furta, wai Huzaifa ne ya koma haka? Eh mana, sai ma ka ga yanda yake mini komi gatse-gatse, kaf hankalin shi yana kan wannan tsinanniyar yarinyar. Tashi mu je wurin cika aiki, dole ne a ɗauki mataki kan Huzaifa. In dai ina numfashi ba za ki yi kuka ba. Amma Alhaji, kawo yanzu kamata ya a ce ka tuba kun bar aikata abin da kuka yi. Kada fa ka manta Huzaifa ɗan yayanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Amanar shi da komi nashi yana hannunka, amma kake cin amana. Ina guje muku ranar nadama. Ya ishe ki. Ya ɗaga mata tsawa da ta ruɗa ta, ta sanadiyar sakin kofin da ke hannunta ya tarwatse. Muddin kika ci gaba da shiga abin da bai shafe ki ba, za ni shayar da ke zallar mamaki. Mamana, tashi mu je wurin mai share mana kuka. Wa iyazu billah. A tare suka fice suka bar ta nan tana ‘yan hawaye. Su Manahil kuwa, yayin da iska da ke cikin ƙofar nan ta kwashe su, tsintar kawunan su suka yi a wani babban kogo, amma abin da zai baka mamaki shine yanayin zubin wurin tamkar masarauta yake, sai dai kallo ɗaya zaka yi mishi ka fahimci daɗewa da ya yi, sakamakon yana da ta ƙawaye wurin ga wata irin ƙura, komi na gurin ƙura da yana sun baibaye shi, baka iya tantance komi. Dan Allah ya nufe mu da faɗowa kuma mu kan mun siya wahala da kuɗin mu. Manahil ta faɗa tana mai ƙara ma wurin kallo. Kamar wata tsohuwar masarauta da aka jima da shafewa. Mu yi ƙoƙarin barin wurin nan tun kafin duhun dare ya cin mana, Mai Sara ya faɗa. Zazzaga wurin Ra'id ya fara yana son tabbatar da abin da yake gani. Kamar fa wata ƙofa ce nan nake gani, Rashdan ya faɗa. Ƙofa kuma? Da gaske fa ƙofa ce, ku matso ku gani. Ridwana ta faɗa da ƙarfi. Tabbas ƙofa ce, amma ƙofar irin wadda aka ƙera da dutse ce. Wannan ƙofa fa ba mafita ba ce ba, ku duba ku ga da dutsen fa aka rufe ta. Za'im ya faɗa yana tura ta ko za ta buɗe, sai ji yayi a datse take. Cirko-cirko suka yi, an rasa abin yi, ga kuma wani motsi da suke ji yana tunkaro su. Tsayuwa ba ta gan mu ba, kamata ya yi mu san abin yi, duka haka fa ne za mu iske ya kwaso mu ya watso mu nan ciki. Rizwana ta faɗa. Ga wata 'yar ƙofa nan, bari in taɓa ta mu ga ko za ta buɗe. Kafin su yi yunƙurin taɓo ta, kafin su yi yunƙuri dakatar da Zoha, tuni ta tura hannunta cikin ƙofar nan. Wata siririyar ƙara suka ji, sai gani suka yi wani mulmulallen dutse ya faɗo daga sama ya rubza gefensu, ya yi ma wurin ƙaton rami.
Wata irin hayaniya suka riƙa jiyowa tana tashi daga cikin ramin, alamun wasu halittu za su fito. Shikenan, kin jawo mana wata masifar, mu kan mun shiga uku. Mulahil ta faɗa tana neman hanyar guduwa. Kowa ya yi ta kanshi, don na san da wuya mu sha a wannan karan. Kamar ga wata siririyar hanya can, in dai muka bi ƙila mu bar cikin kogon nan tun kafin abin da ke cikin ramin nan ya cin mana. Rai ya faɗa yana ƙoƙarin guduwa. Bayan su suka take, sai dai motsin da suka ji gami da hayaniya ne ya saka su dakatawa. Ƙwarangwal suka hango suna fitowa daga cikin ramin nan. Bakuna suka buɗe suna nufo inda suke tsaitsaye. To masu sauraron, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin.